Muna cikin wani bala'i a cikin al'umma. Mafiya yawan masu jin wa'azi sun fi sha'awa a gaya musu abin da ransu yake so. Talakawa, ba haka addini yake ba. Mu yi haƙuri, malamai su gaya mana abin da Allah yake so, da shi za a shiga aljanna, ba abin da ranmu yake so ba. Kar ka wayi gari kai ta yawo a YouTube wai kana neman hujjar da za ta kare son ranka. Wallahi wannan bata ne. Ka nemi hujja mai ƙarfi da Allah yake so. In ta dace da son ranka, alhamdulillahi. In ba ta dace ba, ka tilasta ranka ya bi abin da Allah yake so. Da wannan za ka shiga aljanna. Yau ka zagi malam saboda me? Ya faɗi abin da ranka baya so. Gobe sai ya dace da son, sai ka ce to yau yayi daɗe. Wai zuciyarka da ita ake auna saƙon addini a matsayinka nawa? Kai rukunin menene a al'umma ko addinin da zuciyarka ita ce? Mu ri haƙuri mu karɓi gaskiya. Duk inda gaskiya ta zo, ko ta yi daɗi ko ba ta yi ba, mu karɓe ta. Da haka ake shiga aljanna. Kuma wajibi ne jama'a a gaya musu gaskiyar da Allah yake so, ba abin da ransu yake so ba. In sun zage ka akan wannan dan ka faɗi gaskiya, fa ni'ima, zunubai suka rage maka. Gobe kiyama Allah zai saka maka akan zagin da suka maka. Allah baya bari, don luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Naman malamai menene? Guba ne. So wasu daga cikin masu karantar da addini Allah ya ɗauki rayuwarsu akan karantarwa don sun gaya wasu jama'a abin da ya saba ransu. Wasu kuma da yake ajalin ba ta nan ba ne, jinya suka yi suka rasu. Daga cikin wanda suka tsage gaskiya a da'awa, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, har ya koma zuwa ga Allah. Ai ba kashe shi aka yi ba, a magana mafi inganci ya jinya ne ya rasu. Wannan ke bayyana kuma faɗan gaskiya bai sa ya zama sanadinka, ajali ne. In ajalinka kashewa ne, ba za ka iya canjawa ba. In kuma jinya za ka yi ka rasu, za ka yi jinya ka rasu. Sheikh Abubakar Giro Argungu, duk wanda ya san shi ya san baya da tsoron faɗan abin da yake fahimta gaskiya ce. Allah ya gafarta wa malam, ya ji kansa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Wa qatlahumul anbiya, da kuma kashe annabawa da suka yi.